Salamu alaikum masu kallon, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na jaruman wasanni. Har yanzu muna garin Kaduna, inda na zaƙulo muku wani fitaccen ɗan ƙwallon kwando ne ko ƙwallon ƙafa?
Ɗan ƙwallon ƙafa, Ɗanjuma Abdullahi.
To masu kallon mu, sunan shi Ɗanjuma Abdullahi. Kar ku manta, suna na Aminu M Awal, ni nake ci gaba da jan ragaman wannan shirin. Har yanzu muna cikin Murtala Muhammad Square, inda dan na san duk wanda ya san Murtala Muhammad Square, inda muka tsaya a wurin nan da kuma inda zamu zazzagaya, ya san a ina muke, ya san kuma a garin Kaduna muke. A Malam Danjuma, zan so ka kalli masu kallon mu, ka ba su ɗan takaitaccen labarinka ko kuma in ce tarihin rayuwanka.
Yes. A kaina ko?
Eh.
A batun ƙwallon ƙafa kenan.
Tun ma daga ma Yawwa, eh, ɗan takaitaccen tarihin ka Yes.
From grassroots. Allah sarki. To
Dan ka san fa yanzu haka akwai wani childhood friend ɗinka wanda kuka wasan ƙasa tare, watakila irin tun kuna yara kuka rabu, ka gane?
Gaskiya.
Sai yanzu zai ganka, in ba ka ɗan taɓo mai ƙasa ƙasan nan ba, ba zai gane ka ba.
Haka ne, haka.
Yes.
To kaga ni suna Ɗanjuma Abdullahi. Na yi ƙwallo, yanzu dai ina kan yin ƙwallon. Na buga from secondary school game a Kaduna. Muka fara daga Green International har muka ci ma Grace International ƙwallon Najeriya gaba ɗaya, muka ci kofin wanda baran dan ce 99. That was my first time da aka ce mana, aka mana alkawari. Ka san when you are kana yaro, za ce maka aka ma abu sai ka sa zuciya za ka yi shi.
Gaskiya ne.
To aka ce kai in kuka ci wannan ƙwallon fa za a sa ku a jirgin sama ku je Lagos.
Ah, kuma lokacin ba a taɓa ba keta hazo.
Ah, ba taɓa ba yi, ka gane? Sai na ce to, na kira sauran teammate ɗina dai, na ce masu to kai ya kamata fa a ce mun hau saman nan fa. A haka dai muka yi a hankali, muka je Bauchi, Abuja, Kano, ana ta preliminary ɗin wasan har Allah ya sa muka je Lagos a jirgin.
Kun dai hau jirgin dai. In ni ne principal nan a mota za.
Muka je Har kuma muka je Lagos ɗin, muka ci kofin a Lagos ɗin. Kaga sanadiyar samun national team ɗina kenan farko ma aka ɗan inviting ɗin mu kamar bakwai haka, under 17, aka ce za a kai mu dai. A ƙarshe dai ba mu zo mun buga ba.
Kun fita ba, eh.
Eh, no, mun je amma ba mu buga ba. Eh, dan mun je camp ɗin aka zo aka ɗan yi dropping, wasu mu sun buga ba.
Ok, akwai wanda aka zaɓa aka wannan.
Akwai a cikin mu in ka duba kamar Ambrose Razaki, ka gane, da su Cletus Itodo da Yawwa, su sun buga.
Su duk sun buga. Wace shekara ce?
Wannan 99 stroke 2000 kenan.
Ok, 99.
Da sun buga.
Gaskiya ne.
To a haka muka buga ma na shi makarantar suna da amateur. Haka muka buga amateur, muka kai su promotion zuwa Pro 1. Muka buga Pro 1 ɗin. To daga Pro 1 ɗin ne Allah ya taimaka dai muna yawo, muna ta ƙwallon dai, muna ta
Kamar yadda yanzu ma za mu ci gaba da yawo, masu kallon suna sauraron kana masu labari.
Ka gane? To muka buga har na dawo daga grade ɗin, na dawo na buga Kaduna United, na ƙara samun ma Kaduna United ɗin promotion. To daga Kaduna United ɗin kuma aka sa na sake samun aiki zuwa Lagos, Natel kenan. Eh, to daga Natel ne na buga Natel. A garin buga Natel ɗin ne na samu mutane dai da irin arki ko kuwa wannan ya ce shi dai tafiya da ni Turai, wannan shi zai kai ni Turai, wannan zai kai ni.
Yana son ka, Sun ga Sun ga yaro mai kafa mai
To ka san baiwa Allah ke bada, ba iyawanka bane.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
So sai kuma siyasiya ma a lokacin ya ganni yana so na, shi ma lokacin yana under 20 kenan, zai ɗauke ni kuma zai kai ni inda ya kamata. Ka san in ka je national team ɗin nan, mun fi miliyan kusan 20 da nawa ko 100 da nawa ne a Najeriya, amma in ka ji sunan ka ya shiga wannan wurin ai ka san Allah na tare da kai.
Gaskiya ne, dole. Eh, gaskiya ne.
Ba easy bane a ce ka kai wannan lokacin.
Gaskiya ne.
To daga nan kuma na buga Natel, daga Natel na je national team, sai muka tafi Super Four a Mali. To Allah ya zo dai ba mu sa'a da muka samu second, mun samu silver. To daga nan ana nan muna camp ɗin dai a hankali a hankali. To dai matsalan da na samu ni a national team ɗin, ba zan ce laifin coach ina ba, saboda ya bani chance. To amma na zo na samu tafiya ne. To ka san yan ƙwallo da wani lokaci kana tunanin nan, ka yi tunanin nan. Sai na zo na tafiyan, na tafi Germany.
Ok, ka je kasan Jamus ma.
Yawwa.
Kun ce masu kallon mu.
Dan Juma ya je ƙasar Jamus. To ba su labari.
To 2005 na je Germany, na je Dortmund. Ka gane, na je Dortmund. To Allah dai bai zo ya sa agent din na samu aikin fa, amma ka san abin da aka ce mutane biyu ba su yadda da juna ba. To abin da dai sa har ban samu na sa hannu ba a wannan team ɗin ba kenan.
Okay, baka signing contract ɗin ba.
Eh, saboda na sa ma manajojin hannu dukansu. Na sa ma shi Michael Brauswitz da yake Germany, sai kuma da Steve Obekeme, shi ma Germany yake amma shi ɗan Najeriya ne. To kaga duka na sa musu hannu, sai aka samu akasi a wannan wurin. To kuma ga lokacin da na dawo, na koma camp ɗin, sai na samu matsala da shi coach ina siyasa.
Wassalam.
To shi abin da ya sa ya zan yi tafiya irin ban sanar da su zan yi tafiya ba, sai dai su gani a paper na yi tafiya.
Baka gaya mai
To kaga wannan ni ma na ba ma kaina laifi.
Ba daɗi. Wannan kuma na san masu kallon mu kan za su maka uzuri da yarinta, tun da lokacin shekarun ba su kai wani abun nan ba da sauransu.
Yawwa. To da na dawo, ina dawowa sai na je Kwara United.
Gaskiya ne.
Sai na je na sa ma Kwara United hannu.
Kai signing ɗin.
Eh, na dan buga dai kaɗan.
Suka signing ɗinka.
Eh, na dan buga dai kaɗan, na samu hamstring injury a kafa na. To ban samu na gama season ɗin da su ba. Na dawo gida na zauna. Da zama na a gida da na samu lafiya, sai na zo na samu zuwa Turkey.
Ok, ka je ƙasar Turkey ma, kun ji fa da Turkiya.
Ka gane? So da na samu zuwa Turkey.
Gaskiya ne, masu kallon ku kumanta kuna kallon shirin Jaruman Wasanni.
So da na samu zuwa Lokacin da na je Turkey, na je Fenerbahce. To ina Fenerbahce ina dan ƙoƙari dai, amma ba su ban aiki ba. Ina dai tare da su, ina dan ƙoƙari ƙoƙari. To har lokacin da Yobo ya zo garin, zai same ni ya ce min, "Ah, kana ƙwallo haka, kana nan kuma ba baka aiki ba, ah, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata ka je ko division 2 ne ka buga wani wuri." To lokacin muka yi da shi akan matsalin, ya san ni, na san shi. Ya ce to ga wannan agent din nashi, so zai kai ni China. Sai je buga ko one season ne a China kafin dawo. To ka san abu ne yana faruwa bayan da ka iya. To dan contact ɗin da yawa contact ɗin da na dawo da shi daga wurin da daga Turkey, sai na zo nan da same Murtala Square, na zo kallon polo a nan, sai aka ɗauke waya na.
Abin da Allah ya tsara ba,
To kaga that was when I missed the contact.
Ya salam. Eh, ba za ka samu daman yin magana da su ba.
Na Turkey ɗin kenan. To sai ina gida dai, sai na ce kai, bari mu buga Nigerian League mana. Luckily sai aka ƙara inviting ɗina under 23. Ka gane? To a wannan under 23 ɗin da na je, ina camp a Abuja, sai wannan na Pillars, Babangida, ya gani, chairman ɗinsu, sai ce kai, gaskiya siyasa shi yana son wannan yaron. To kuma a dab da lokacin zan yi tafiya, na riga na samu wani agent bature dama yana so ya kai ni Finland. Dama da kai ni Finland ko Portugal, Sporting Lisbon ko kuma VPS a Finland, dama two team ɗin kenan. Sai na ce mishi to ba komai, ni fa na gaya maka in dai za mu je Kano to loan ne, amma na buga loan, in waɗannan tafiyan ya zo sai mu tafi. To that was when I went to Kano, na yi signing Kano Pillars, na fara.
Kuna ji masu kallon mu, wanda suke kallon mu da Kano. Dan Juma ya buga ma Kano Pillars. Ka san na manta ban tambaye ka wani lamba kake bugawa ba.
Ni scorer ne, number 9 nake buga, point man.
Ah, kaga fa lamba 9 ne. Gaskiya ne.
To kaga da na je na buga Pillars, daga Pillars sai I think kaman highest match biyu ne kawai Kawai sai tafiya.
ka buga. Sai ka tafi wace ƙasa?
Sai na kira su management ɗin, na ce musu na samu aiki ba, an kira ni zuwa Finland ɗin nan, ni kuma za ni gaskiya.
Ce ma da mu je double away ne ma.
Saboda ci gaba ne.
Yawwa, da mu je double away ne. Na ce musu gaskiya ni ba zan je wannan double away din ba, amma zan je Abuja, zan je embassy. Tun na zuwa embassy kuma rana aka ban visa, da dare na tashi sai Finland. Na zuwa Finland na buga one season complete a Finland. So da na buga one season a Finland, sai na samu shi agent din yana marketing dina ne ko ina da nake so. Kaga daga wurin ya ɗauke ni kai ni Madrid. Muka je Madrid, ya nuna mun dai abubuwa da irin kamar ka kai player ka to ya je kallon abubuwan da ya kamata.
Yanda abubuwa suke, manyan players suke abubuwa.
Muka je ni da shi muka kallon wasan Atletico Madrid da Real Madrid. Dama ya san ni fan ɗin Madrid ne. So muka je dai na yi kallo, I was very very happy gaskiya.
Saboda abin da kake gani a TV yau gashi an kawo ka filin.
Ina gani da kaina. So na je Madrid, muka je Madrid, ya zo samo min Inter Milan. So da muka je try Inter Milan, amma ban da lafiya gaskiya. Ban da lafiya da muka je Inter Milan, ban da lafiya, so ban iya komai ba ma. Saboda hamstring ɗin sabo ne, so ba zan iya gudu ba.
Gudu ba, eh.
Yauwa, kuma ya yi considering ɗina. So daga haka ne na dawo gida. Yanzu dai ana ta kame kame. Ya kamata a ce na je na buga Rangers, amma lokacin election ɗin ne suka mun magana. To ka san kasan ba wai inda yake.
Gaskiya ne. Ana Gaskiya ne.
Abin da ya sa ma ban je Enugu ba kenan. Ka gani yau a gida. A ce na je Enugu.
Ka ce inda mun bari mun ƙara wasu kwanaki da cafke kaɗan da muka yi don mu nuna masu kallon mu da ba zai yi ba kenan.
Gaskiya da ba zai yi ba, da maybe sai dai friends ina da kamar yayana Babawo.
Amma baka sani ba, da an muka zo Kaduna baka nan ko har Enugun sai mun bi ka.
To.
Dole ne mu bi ka ai.
To ka san aka ce tun da ka samu media mai ƙarfi, ba inda ba za su shiga ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ai karuwansu ne. Da na je ya kai ni Madrid, muka kallo, na kallon wasa, gaskiya was so happy, na ji daɗi sosai. To daga nan ni duk ba haka ba, ban san cewa akwai abu a gaba ba, yana so ya kai ni Inter Milan for trial. Ya kai ni ne ga babban wasa, wata in na je wurin da zai kai ni yawwa, ni ma dan tsaya da ƙarfi gane.
Za ka ga ka saba,
To da ya zo kai ni Inter, to gaskiya ba lafiya, kafa na ciwo, to ba inda za ka yi. To haka ne dai muka dawo, na dawo gida, zo na dan huta har na je Ghana ma.
Wace ka je ka buga ma Ghana wasa ma?
A'a, saboda ciwo ne ai. Na je Ghana, na je na huta sosai. To daga Ghana na samu zan yi Turkey, na fasa dai, na dawo gida na ƙara huta, za ni America. To yanzu dai dama akan batun America za ni Club Crew. America shine har yanzu dai abubuwan ana ɗan yana ɗan jinkiri haka.
Ake ɗan processing.
To amma insha Allah, ka san dama an ci abu mai jinkiri alheri ne, ko ba haka ba?
Dama Gaskiya ne, gaggawa aikin shi ne gaba ɗayansa.
Yawa, gaggawa aikin shi ɗin ne. To that was what I'm waiting for now. Kuma na san cewa insha Allah Allah zai haskaka mun wannan abin da nake biɗa.
Gaskiya ne, kuma ka san mu fa fans ɗinku, don na san fans suna nan suna zaune suna kallon ka. Kullum addu'an dama da muke kenan, a ce 'yan wasan ƙwallon arewa, ka gane, da na Najeriya gaba ɗaya, ya zama su ma sun zama yanda na waje suke.
Kullum burin mu kenan. Kuma na sa akwai yara ƙanana da suke nan suna kallon ka, suna cewa su ma suna so su zama kamar Dan Juma.
Haka ne.
Dan Juma ya je ya kalli ya je waye da sauransu.
ai ma baka sani ba, ko nan Murtala Square ɗin, yaran da suke under ni da nake zuwa da sunan filin sun kai wurin bakwai, ka gane? Sun kai wurin bakwai da nake kawo su nan filin. Ba ƙarfi na bane, daga Allah ne.
Ikon Allah ne, eh, gaskiya ne.
Kuma ina so su samu su fi ni.
Gaskiya ne.
Ina so ma su zama sun fi ni ƙwallon.
Tunda dama kowane malami so yake ɗalibin shi ya zo.
Amma ba za ka zama fan ɗina ba.
A ni dama fan ɗinka ne ai.
Ko?
Eh mana.
Ya kamata, saboda kaga ina da fan kamar kai, Yanzu kuma da mutane kuma da nake so a taya ni da addu'a.
Shi sa na biyo Kaduna ai. Eh, shi sa na biyo shahar garin Kaduna saboda ni fan ɗinka ne.
Yawwa, ka ji magana, an ka san ka samu jama'a.
Gaskiya ne.
Dama.
Su za su ƙara maka ƙwarin gwiwa kuma su dinga maka addu'a.
Su za su ƙara maka motivation. Yawwa.
Gaskiya ne.
Ba abin da zan ce sai kuma ma wannan median da ta zo gare ni ta yi wannan interview.
Arewa 24 kenan.
Arewa 24. Na mata addu'a, Allah ya ƙara haskaka ta ita ma.
To amin.
Ya ƙara mata buɗe.
Amin.
Mu kuma ba za mu bar supporting Arewa 24 ba.
Gaskiya ne. Su ma kuma Arewa 24 ba su bar jaruman wasanni ba.
In Allah From now on From now on ma, I was watching one film, naga Hausa films, a zango, kuma naga music, na ce wow, mun samu karuwa ka arewa haka.
Yes, muna abubuwa da yawa.
Gaskiya I was very impressed. To dama an ce duk inda ka je kaga gidanku an karu, sai ka yi murna, kai farin ciki.
Gaskiya ne.
To ina ma Arewa 24 murna, kuma abin da zan ce ko Allah ya ƙara haskaka ta.
To mun gode.
Ni ma na gode.
Dan Juma, ina so ka gaya wa masu kallon mu wani irin nasarori ka samu baya ga fitan da kai ka bubbuga clubs. Wani irin ka taɓa samun wani best player ka ko wani abu ne?
Gaskiya na samu best player kamar national team, kaga na samu silver medal a national team. Kuma kaga Kano Pillars, da na tsaya na gama season da su, da dan samu medal din cin league ɗin, dan year da na yi tafiyan, year ɗin suka ci league. Year ɗin suka ci Nigeria League, first time kenan da suka fara ci. Kuma kaga a can Turai, first match ina na samu gold medal. First match ina, I was the best player a wasan, na samu gold medal. At least na bar wannan club din da medal gold kusan guda bakwai, bronze kuma na samu kusan guda 8, sai kuma irin gift da ake baka, torch ɗin nan za a iya baka, a ce yau da baka mota ne da aka yi amfani da shi for one month a garin. Maybe a ce Audi ko Mercedes sun fito da latest car, sai a baka yawa ka dan musu Yawa, sai ka dan musu advert da shi a garin su, kana yawo da shi.
Za su being a star. Kana cruising.
Yawa, kana cruising, kana wannan, su za su baka a under one.
Sunana Musa Muhammad, an fi sani na da Babawo Rashidi. Na buga club da yawa a nan Najeriya, wanda kuma duk kowane club na buga, zan ce in ban zama high goal scorer a ƙasa ba, zan zama high goal scorer a club ɗin.
Yauwa, wanda kuma ba easy ba ne da sauransu. Sai kuma in dawo kan bayanin wannan bawan Allah da aka ce magana kan shi, wanda ake kira Dan Juma. An fi sanin shi da Dan Juma, amma sunan shi Adamu Abdullahi Sha. He's a very good somebody, ko ba haka ba? Wanda shi ma mun taso tare, in fact tare muka tashi, kuma zai zama kamar ƙani ne a gare ni, ko ba haka ba? Yana bi na sau da kafa. Wani lokaci inda zan je tare za mu tafi. Ka san Nigeria League ta gaji wannan, wanda za ka tafi za ka yi ɗaukan wani ku tafi da shi da sauransu. Yana bi na sau da kafa. Ba zan manta ba lokacin, saboda rashin magana nan, akwai wani club da na buga a Lagos ana kira na Dan Kurma. To sai ya zamanto shi ma kamar haka, saboda wannan club din taron muka je da shi, ana kiran club din Nitel. Sai zama shi ma kamar Dan Kurma, saboda me? Yana so ya achieving din abin da yake so, kuma haka ya achieving din. Wani mataki, step da na ɗauka na zama, in ban zama goal scorer club ba a national abin nan ba, zan zama a club. To shi ma sai ya dawo irin yana replacing ɗina a hankali a hankali. In fact sai ya zama to ma a wannan hali da ake ciki ma irin ya ɗan ɗaga ni, in fact, saboda ya buga national team, ya fita Turai me da sauransu, ire-iren wayannan abubuwan. Wanda ko yau ɗin nan, yanzu ɗin nan, ni aka ce in fito da mutum ɗaya da zan miƙa wani guri, zan fito da shi, saboda me? Ni na yarda da shi, na san abin da zai iya, na san wanda ba zai iya ba. In fact, I believe with him, na ganin shi.
Kaga suka baka wannan Audi motan, za ka yi, za su baka under one month, za ka yi kamar guda four.
Kana musu talla, kana cruising kai kuma.
Ka gane ko? Yawwa, kana cruising nan, ka yi nan one week dai, din da za ka je dai da shi, za su dinga, ko ban sani ba, ka san motocin su suna da computers duk inda ka shiga suna kallon ta. Ka gane? To yawanci ma suna ma so kana yawo da motan so that kana musu advert ne sosai.
Yes, mutane za su ga su ce, "Ah, ga sabuwar mota."
To da ga how many customers da aka baka wannan motan ka jawo musu, dukkan wannan za su yi wannan ɗinka. Kuma after then, in za su karɓa motan, akwai price ɗin da kuɗin da za su baka, inda za su karɓa motan gaba ɗaya. Akwai kuɗin da za su baka kamar irin su like €10,000, a ce maka gashi on your own kenan, ka gane, da jin daɗin ka. Yawwa, to kaga na samu medal sosai a Turai.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To a masu kallon mu, kun ga yadda hira take kasancewa, kuma ce ta kasance tsakanina da lamba 9 a Kano Pillars, lamba 9 a
TP Seinäjoki, Finland.
Abubuwa ka je ƙasashe da yawa. Masu kallon mu sun deji, kuma kun ga yadda ya ba ku labari, ko kuma ce ba mu labari. Zan so ka yi ma matasa yan uwanmu, musamman yara masu tasowa, irin ka musu kira akan yadda za su rungumi harkan sport. Na kaga ba dan sport ba, ba za ka je England ba, ba za ka je Germany da ka je ba, su Turkish, su waye da duk da ka je ba za ka je ba.
Haka ne.
Wani kira za ka yi musu?
To ina ma yara matasa wanda suke zuwa ƙasanmu, ina ba su shawara, duk wanda da yake so ya ci gaba a ƙwallo, definitely sai ya san yana da Girma, discipline. The moment in ka sa discipline ɗin nan a gaba, to ba inda ba za ka je ba a ƙwallo.
a ranka,
Da ka zo kana ƙwallo, ka iya ƙwallo, amma ba discipline, kaga ka faɗi.
Ƙwallon ba shi da amfani.
Ba ƙwallon ma ka daina.
Kamar mutum ne wanda yake da ilimi ba shi da tarbiyya.
Yawa, ka gani.
Kaga ilimin ba zai mai amfani
ba. Amfani kenan. To the moment in yaro kana da discipline, ko dan wannan discipline ɗinka, wani is ready to do anything for you.
Gaskiya ne.
Ba sai ka ba da nairan ka ba. Kaga ni duk tafiyan da nake yi, kaga I did not pay one kobo.
Duk wannan abin da manajoji suke yi, sai ka bada.
ko embassy ni ba Ko embassy ni ba na biya.
Gaskiya ne.
Sai dai manajoji na su biya, su yi komai, su ban pocket money.
To a yara masu tasowa, kuma in ce matasa masu tasowa, kun ga mahimmancin tarbiyya kenan da kuma girmama na gaba. Kun ga manajoji bisa al'ada, musamman a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, za ka ga manaja ya ce ma player, ga shi player shi yake da basirar, shi zai shiga filin ya ƙwallon, shi zai je ci ƙwallon, amma sai ka ji manaja ya ce shi yake da kaso 70, player yana da kaso 30, kuma ba yanda zai yi haka zai yadda.
Yanzu ma ba zan gaya maka, yanzu ma yaran suke biya. Ya ganka ka iya ƙwallon, ka iya komi, amma kai iyayenka za su biya maka kuɗin jirgi, su maka komi, ka tafi, kuma ya ɗibi ka san shi a ciki. To amma ga discipline ɗin nan naka da ka bashi, zai iya biya maka komai ma ka tafi. Ko ka passing trial din ko baka yi passing ba, shi bai losing ba saboda wannan discipline da kake da shi.
Kuma dama business ne.
Yawa, dama That is it.
bai ci riba da kai ba, zai ci riba da wani.
Dama ka faɗi ne ko ka ci riba.
Ko ka ci riba, gaskiya ne.
Dama haka komai yake a rayuwa ko.
Gaskiya ne.
To ka gani, ni ina musu addu'a, kuma in kana so ka yi, ka fito ka yi tsakaninka da Allah.
To akwai wasu kuma yara matasa wanda su ba ma ruwansu da harkar sport ɗin, ka gane? Ba ruwansu da yin wani kuma abu wanda zai ciyar da rayuwarsu gaba, sai dai su je su zauna shaye-shaye, ka gane? Harkan daba da sauransu. Su me zaka, wani shawara zaka ba su?
To waɗannan, ka san sport ɗin wasu ba wai ba su so ba ne, it's not easy ne. Kaga kaman in kana da backup a gida, gaskiya za ka yi ƙoƙari.
Irin idan iyaye suna baka gudunmawa.
Yauwa, ana backup ɗin. Kaga kamar ni yayana yana backup ɗina sosai. Kaga financial, irin wani ina needing
Kamar takalmi ko wani abu.
takalma. Ina needing takalmin ƙwallo, zai iya ban kuɗi, ka gane? Ko irin ko da bana Kaduna, yau, ko ina ban da kuɗi zan ci abincin nan, ka gane?
Ko a ina kake zai tura maka.
Na kira shi a waya, kaza kaza, ban da kuɗi abinci wannan, zai tura mu. Ka gane, ina da backup kenan, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To dama kana da backup a abu, sai kai ma ka nuna mishi cewa kana ƙoƙari. Ai, yauwa, It's not easy ka ji wani ya ce ya ɗauke ka kai tafiya.
Wanda zai samu ƙwarin gwiwan taimaka maka. Eh, gaskiya ne.
Wallahi sai kana ƙoƙari. In baka ƙoƙarin ba dai, ai kuɗin shi ne da kashe, ba zai ɗauke ka ba. To kaga wannan backup da yayana yake mun, shine yake taimako na.
Gaskiya ne.
Yana aiki a CBN ne yayana. Eh, Musa Abdullahi. Ka gane? To backup ɗin da yake mun.
To ya kamata shi ma, ba ma yana kallon wannan shirin, ya kamata ka mai godiya ta musamman, saboda shi ma ba dan da shi ba wani nasarar da ka samu ba za ka samu ba.
A da yau gaskiya da babu. Ka gane?
Eh, gaskiya ne.
Ina masa godiya da kuma iyayena da addu'o'in da suke mun.
Gaskiya ne. Da kuma su ma masoya da suke kallon mu, suke maka addu'a.
Masoya da suke kallon mu, da suke mun addu'a, ina musu addu'a, Allah ya bar mu tare.
So amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka mu gaba ɗaya.
So amin. Malam Juma, A shirin jaruman wasanni wanda Arewa 24 take shiryawa, suna maka fatan alkhairi.
To. Amin, amin. Su ma ina musu fatan alheri.
Sai mun ƙara ganin ka a cikin wannan shiri, don na san ba wai ka zo kenan ka tafi ba.
To Allah ya sa haka.
Wata rana insha Allah za mu ƙara haɗuwa da kai.
Insha Allah, na gode.
Godiya nake.
Yawwa.